Shi mai saka ɗumautuwa. Salamu alaika sanyin ido, sanyin rai, sansanin shiryuwa. Salamu alaika hasken ilahu da bayi wanda bai haskuwa. Salamu alaika tsanin zuwa, in ba kai babu mai karkuwa. Salamu alaika kaiwa yake maka tsani da duwar da duwa. Salamu alaika ya zamanin zamanai, yaushe kai faruwa. Salamu alaika ƙarshen rufewa, mai matsayin da bai tubuwa. Salamu alaika ɗokin ilahu da bayi wanda bai saduwa. Salamu alaika daidan da kai ne kan daidaita daidaituwa. Salamu alaika jarumin Allah mai ƙarfin da bai latsuwa. Salamu alaika ba dan da kai ba masoyi babu mai shiryuwa. Salamu alaika duk wanda yau ya rasa kai na cikin damuwa. Salamu alaika duk wanda ya ƙyale kai na cikin ɗimuwa. Salamu alaika duk wanda ya je gunka kwana jiyewar kuwa. Salamu alaika duk wanda ya butulce maka bashi ba nutsuwa. Salamu alaika komai da an ce naka abun akwai gamsuwa. Ɗabi'unka da su da na Allah ɗaya ne, babu bambantuwa. Na san in har na gode kana ƙari ne za ka banta yawa. Cikin biliyan ka zaɓe ni autan Sidi, na ce ina godiya. Annabi yan ababu na godiya. Da sunan wanda ya yi mu yan ababu ya ba mu murya ɗaya. Cikin ikonsa ne mai gidanmu yake ta kira da murya ɗaya. Hakan ne ma ya sa ko da yaushe ilahu muke yi ma godiya. Hausa da ta kai cikin mu akwai wani shi sunansa ma godiya.
Annabi yan ahbabu na godiya.
Ilahu ka ƙara ƙaro salati wanda yawansa bai kirguwa. Gurin mai mambarin isa wanda ka bai wa sinadarin rayuwa. Wato mai gwanda gwanda mai koren kumba silar samuwa. Na farkon faruwan nan da ƙarshen masu sunansa lamba ɗaya. Idan na gaida kai Sidi ban ga bajinta ta waɗan mai gida. Dalili na ku shine da kai na san girman sabarin nada. Na gane kun bukakin mu annabi dai shi ke da alamul huda. Da na cewa macecin mu na gode, kai zan yi wa godiya.
Annabi yan ahbabu na godiya.
Nabiyul ammati yaushe mutum da aljan za su gane kawai. Nabiyul ramati yaushe ne ruhi a gaban kawai zai kawai. A shabbakin ka yau nake rera kasidar wai wai. Ga kuma wasu masu kyau da tsarkaka duk a gaban ka na godiya. Tsarkaka na gani burinsu kawai kai sansani sansani. Kabilu ne daban, yaran su daban, sai in mutum ya gani. Kuma sannan masu son junan su fari da bakin su haka nan gani. Ya annabi ka haɗa wa Allah bayi, sai na yi ma godiya.
Annabi yan ahbabu na godiya.
Wata mata ce ta yi ita ta ce gun ƙaunar ka ya alhaji. Mamdu ce mun yayi so yake a ɗayan taka da mai agaji. Ta shi da awar matsayin ka da ƙaunar rasulu ba a gwaji. Sai na ce dama akan haka muke yi murna kuma ya mun godiya. Na ga wanda yana kirari ya nema kuka ya gwanin tausayi. Irin wannan faso da na gani ya samun zuciya kaikai. Amjad ce mun yayi a shabbaki limanci yake so yayi. Shi ma kasaninsa na ji daɗi daga jin haka sai na margodiya.
Annabi yan ahbabu na godiya.
Ya alfarmar duka ni fa na ruɗe ne kashi fulkun rabi. Na rasa ya zan yi ne wai a gane kai ne bujumin annabi. Na faɗa a kasida, na faɗa gun hira fa kai kaɗai zanabi. Ya siraɗal mustaqim auta ne na dawo yi ma godiya. Annabi a Madina kuma mu fa mun ga karamci wanda ba shi da kama. In dai baƙonka ne baya yin kunci ya mai yawan rahama. To ya ma za ya yi komai Allah ya baka nakun kama. Yadda Allah nan yake ji da kai annabi sai dai mu godiya.
Annabi yan ahbabu na godiya.
Ayi wa rabbuna shi ko sai ya saka mu muke ta madandazo. In dai ɗaɗan halak ne kawai burinsa wajen kashi ma ya zo. Annabi na nemi nima da na koma da ta ƙara cewa na zo. Na dawo kai da kai bayan haka ɗa na ƙara ma godiya. Ma'aiki kan bar ni da shekara ban dawo ba ko sau ɗaya. Shigo babu salam gunda ba a wasa kun ka yahim ɗaya. Na yi ma jinjinar nan da na saba yi ma katibul anbiya. Sannan na wuce baki a na gaida dukan asabu baki ɗaya.
Annabi yan ahbabu na godiya.
Da zarar hakan to a zarar raina na gama rayuwa. Muradi na zama ne da kai ya annabi kai yi mun afuwa. Idan nan zagaya habibi na lalle zan iya zautuwa. Nabiyul haƙƙi wallahi annabi ka san kai da bai kulliya. A waɗin rabuna kai ya bai wa narin jaye da cancantuwa. Dukan baiwar da Allah ya yi wa waninka tana lissafuwa. Amma da na leƙa taka ta wuce koli ta zarta kololuwa. Dalili ka fi kowa yawan alkhairi har yawan godiya.
Annabi yan ahbabu na godiya.
Na ga an makiyanka a Madina shi ma ya zo gunkacin arziki. Na ce yau o'o ya zo shi roƙo ne a gurin da ba shamaki. Da kuma bai so a ce da shi sai annabi ka ji wani irin Mu ba. Ka bai maki ka baiwa masoyi, haka ba za ya cutar ka ba. Domin makiyin ku har masoyin dukkan su ba za su tauye ka ba. Alhamdulillah zalika yau dai ku sani na wane yin ɗaya.
Annabi yan ahbabu na godiya.
Ayamu inda da mai ƙure taskar ka ilahu bai yi shi ba. Karimu sajaya ni ne bayan kai ban ga da biyun ka ba. Wa mannin ne fa kai kuma wala mannin yaya ba zan zautu ba. Allahul mudi wa anal Qasim kai ne fa ba wanda ba. Sahibul kaffin nada sunan ka ma'aiki ban ji na wanin ka ba. Ba su kafi kai ne ake cewa wannan ba ta koyu ba. A yazal juduwa ya kawa baiwa kuma bai ji ya gamsu ba. Wa kai wata goma shi annabin Allah bai kasa ɗaukar ta ba. Wa kai wa kyauta wata menene bai ji shi ya koshi ba. Bayan kai shugaba ni ban ga ɗayan da ake wa bimbini ba. Ko Allah ma fadan kai yake yi zancen nan ba zai tayu ba. Ashe mai hankali dole zai je takanas dan yi ma godiya. Annabi nurun salam so na har in so ka da so ainin soyuwa. Annabi na dalil kiran ba ni kayan aiki wanda bai yankuwa. Annabi kin san da hannunka kin san hujja marar faɗuwa. Annabi ban kariyar nan da kan baiwa masoya na kololuwa. Annabi ban farcin nan na cajin ruhi wanda bai warkuwa. Annabi ban lamunin ka iya lamunin ka wanda bai goguwa. Annabi ban arzikin ka irin arzikin ka wanda bai karyuwa. Annabi ban sharafin nan na Qur'ani da ka bashi bai tsohuwa. Annabi ban furcin nan na fidda masoya daga cikin ɗimuwa. Annabi tabbacin nan na motsa halitta a cikin soyuwa. Annaban hikimar da mai ji zai san kai ne abun nutsuwa. Annabi ƙaran kusanci da kai amma mai sanya tabbatuwa. Annaban tabbaci na zama da'irar ka yadda ban turuwa. Annabi autanka ne kana dan maulanka da ke yawan godiya.
Annabi yan ahbabu na godiya.
Musuluncin nan fa ba dan da kai ba ma'aiki da ba zai rayu ba. Qur'anin ma fa ba dan da kai ba ma'aiki da ba za ya faɗu ba. Hadisin ma fa ba dan da kai ka faɗe shi ba da ba zai wanzu ba. Sallan nan ma fa ba dan da kai ka fata ba da ba za ta kafu ba. Azumi wallahi ba dan da kai kai yi shi ba da ba za ya yi ba. Ko hajji da umara yawo ne ba dan kai ba da ba mu yi ba. Ko Allah ban da kai ne ka kawo mana shi da ba zai karɓu ba. Ka kyauta ya masoyin mu, ka kyauta mana dole yin godiya. Ya annabi ban da kai babu wanda isar su take saman kokuwa. Manzon Allah idan ban da kai wa Allah zai yi wa taruwa. Sannan kai ne ka burge bakaki har Allah ya zan burguwa. Komai Allah ya kaga mu aiki sai ka gana yi ma godiya.
Annabi yan ahbabu na godiya.
To Rabbi ya kara yi ma salati wanda yawan ba za ya faɗu ba.